Ga duk mutumin da yake son aure, ma'ana mace ce tana so ta yi aure ko namiji ne yana so ya yi aure kuma auren ya yi masa wahala ko abin da za a yi auren ya yi wahala. Ma'ana an san cewar shi aure abu ne wanda ake da buƙatar sai ka sami wacce kake so ko kin sami wanda kike so. To a ce wannan auren ya yi maka wahala ko kuma ka samu wanda kake so ɗin amma ba ka da kuɗin da za ka yi. Ko kin samu wanda kike so ba ki da kuɗin da za ki yi hidima ko shi ba shi da kuɗin da zai yi wannan hidimar. To sirri ne na Suratul Waqi'a da ake yi wanda alfarman Manzon Allah in ka yi aikin sau ɗaya muradinka zai iya cika dalilin Annabi Muhammadu. Za mu yi bayani yadda kaifiyar aikin take. Kafin mu yi bayani, yan uwa masu bibiyar mu, duk inda aka samu wannan sirri a taimaka a yi sharing yan uwa su amfana. Izinin sirrin ayi wa Annabi salati, mu kuma a yi mana addu'a. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiq illa billah, wala haula wala quwwata illa billah alil azim. Barkamu da ƙara kasancewa wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alkur'ani. Cikin yardar Allah za mu yi bayanin yadda kaifiyar aikin take. Kamar yadda ne bayani tun a farko, kana so ka yi aure ko kina so ki yi aure amma auren ya yi wahala, ma'ana babu kuɗin da za a yi auren ko kuma ba a sami wacce ake so ba. To idan kike wannan sirrin alfarman Manzan Allah, kamar yadda aka yi min wata tambaya cewar wata yar wata tambaya akwai sirrin da aka ce musu ana yi dan mace ta samu miji mai rufin asiri ko mai kuɗi wanda kuma zai riƙe ta da mutunci da daraja. So kai ma za ka iya yi don ka samu irin wannan matar, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana auren mace dan me abu uku ko sama da haka. Ya ce ana aurenta a wali dinaha, wali jimaliha, wali zatiha. Amma ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce faza fara bi zati din, amma mai addini tafi. Annabi ya ce ana auren mace don kyanta ko don kuɗinta ko don addininta. To idan kana so ko kina so ki sami irin wannan ko ka sami irin wannan matar da za a ce mai kuɗi ce, ko ki samu mijin da za a ce mai kuɗi ne kuma wanda zai kula da ke, ba cin mutuncinki, ba cin mutuncin ƴan uwanki. So wannan sirrin za a yi insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Ana yin alwala a yi sallah raka'a biyu, Fatiha alam nashrah kafa bakwai, Fatiha izaja kafa bakwai da daddare. Sai a karanta Suratul Waqi'a kafa bakwai. Amma duk sanda aka zo kan ayar wa hurul inu ka amsalul lu'il maknun jazan bima kanu ya'malun, to wa hurul inun din har zuwa ƙarshen ayar sai a maimaita sau 41, sai a wuce a kai ƙarshen sura. Haka za a yi tun daga farkon Suratul Waqi'a har ƙarshe kafa bakwai. Duk sanda aka zo kan ayar wa hurul inun sai a maimaita ta sau 41. Za ka yi tsawon kwana ɗaya ko uku ko sati ɗaya ko sama da haka. A yi sadaka da abin da ya sauwaka. Alfarman Manzan Allah wannan watan ko wannan satin da aka yi wannan aikin ba zai wuce ba sai Allah ya cika muradi dalilin Annabi Muhammadu. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Na bar ku lafiya sai Allah ya haɗa mu a karo na gaba. Haza wassalam.